Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uba da ɗa. Kashi na 5. Zubi ta shirya fita zuwa Lagos don saro lasalasai kuma ya barta. Tare da Mahmud za su je, shi ya biya kuɗin jirgi da za su tafi. Shi ma kuma ya ƙara mata da kuɗi don ta ƙara jarin. Hotel suka kama don sati suka shiri su yi, sai sun huta za su dawo Kano. Amma fa suna cikin nishaɗi, hankalinsu kwance ga ƙaunar juna da suke yi. A can Lagos dai ana ta gudanar da nishaɗi tsakanin Mahmud da bestie ɗinsa Zubi, matar dad ɗinsa, wanda suka kama hotel ɗaki ɗaya suke kwana. Amma har suka gama kwanakinsu bai kusance ta ba kam, amma an yi romance, an yi shafe-shafe da tsotse-tsotse. A hakan ake yin release kuma suna gamsuwa dan suna son su kiyaye ne. A hakan ne yasa ya ƙara mata kuɗi masu tsoka da bai san ma ya ƙara ɗin ba, duk a cikin ƙaunar zalla da yake mata da irin yadda yake jin daɗin sabga da ita. Haka kuma da suka fita siyayya tare suka lodo siyayya da suka je yi. Da suka dawo, babban shago ta kama a wata plaza, ta buɗe boutique na kayayyakin saidawa da salasai da atamfofi, sai English wears da inner wears. Dogayen riguna dai kala-kala, 'yan Egypt da 'yan Dubai. Kayan yara dai na gani na faɗa su ma ga su nan. Sai gurin gyaran jiki da makeup da ta saka yara a gun 'yan mata ne da suka ƙware a wannan fannin. Hakan ne ya baiwa Zubi damar yawo duk inda ta ga dama za ta je ko bata gaya wa Alhaji ba. Kuma baya taɓa magana saboda baya son ɓacin ranta. Ba asiri ta yi masa ba, amma juya shi take son ranta. Na yanayin daɗinta da yake ji da kuma yadda yake ƙaunarta ne ya sa ta abin da ta ce yakan yi mata ba tare da musantawa ba. Amma kuma a can ɓangaren kishiyoyinta, abin da suke gani kenan baya ma anti amarya da maman yara. Don Hajiya Babba ta ja girmanta, su ma ba shiga shirgin su take ba, bare Zubi da ba gida ɗaya suke yanzu ba. A ɓangaren Mahmud, ya samu aikin gwamnati, ofis yake shiga tun daga ranar Monday har Friday, ba shi da time, always busy. Sai ya zama weekend suke haɗuwa, amma koyaushe suna tare a waya saboda ta kai yanzu sun yi mugun sabo da juna. Mahaifiyarsa Hajiya Babba ita ta rusa shi da zancen aure. "Mahmud, kai ne babba, amma har yanzu ban ga alamar zaka kawo mana wacce zaka aura ba, ko baka yin soyayya ne na nema maka a dangi?" Ya hawa girgiza kai yana faɗin, "Bana son auren dangi mam, kuma bani lokaci mai tsayi dan kama wacce zan aura karatu take yi na doctoring, kin ga za ta daɗe bata gama ba." Hajiya ta ce, "Ai na ga aure bai hana karatu, da sai a yi ta ci gaba da zuwa a gidanka. Na ga ka samu aiki, ga gida da mahaifinku ya gina gida biyu a jere iri ɗaya, ya ce ka zaɓi ɗaya ka bawa Mansur ɗaya. Kuma shi na ga har ya zo wa mahaifinku da maganar yana so a tura gidansu yarinyar da yake so, yana so a kai kuɗin aure, kuma dai shi ne ƙasa da kai." Mahmud ya so sakiya yana faɗin, "Ba za ki gane ba mam, shi fa aure lokaci ne, dole dama wata ila Allah ya rubuta shi ne zai fara kafin ni ɗin, don haka a yi ta bin mu da addu'ar da ake mana dai." Ta ce, "To Allah ya tabbatar muku da dukkan alkhairi." Ya ce amin ya fice. Nafisa ƙanwar Mahmud mai bin Mansur ta haihu su biyu, Alhaji ya aure su tare. Dama ita da Anisa kowace tana a gidan aurenta, gidan rufin asiri. Ita Anisa babban ɗan kasuwa take aure. Ita kuma Nafisa wani ɗan siyasa take aure. Shine shugaban jam'iyya wanda shine ma ya sama Mahmud aiki a cikin gidan gwamnati. Ita Anisa matar ɗan kasuwa har yanzu bata samu ciki ba shekara 4 da auren su. Nafisa ko ta bari, sannan ga twins ta haifa, mace da namiji. An shirya gagarumin taron suna a hotel za a yi. Hajiya Babba ta aiko wa Zubi nata ankon. Ta ji daɗi sosai, ta kuma yaba da atamfar, tuni ta nema mata gyalen da zai shiga. A kulle yaumin shi yasa take ƙaunar Hajiya Babba, mace ce adala mai sanin ya kamata. Shi yasa take bata girmanta, takan ce ina ma bata san Alhaji ta aure shi ba, da Mahmud za ta aura. Amma za ta duk yadda za ta yi don ta ga ta dawo mallakin Mahmud ta ruwan sanyi. Wata zuciyar ta ce mata, "Kai, to ta yaya? Ai abu ne da kamar wuya. Ko mutuwa Alhaji yayi ba za ku yi aure da Mahmud ba, ko baki haihu da Alhajin ba." To ranar suna ta ci ado sosai, an yi mata makeup, ta haɗu iya haɗuwa. Da ta je gunduna ita aka yi ta kallo domin ta fi mai jego ma haɗuwa. Gashi ta fito tana ta liƙi, ta liƙa kuɗi rafa biyu ne, duk rafa ɗaya 10,000 ce. Ai ko sai mawaƙi wato mai DJ ya hau wasa ta, ya ringa ambaton kiran sunanta da bata suna Gimbiya Zubaida amarya ga Alhaji. Ta dunkula masa rafa ɗaya. Wannan abin ya tsaye wa ta amarya a rai, sai ta ga ta muzanta, amma maman yara ko a jikinta. An kusa tashi ta kira Mahmud a waya ta ce masa ya zo ya maida ta gida, ta gaji. Shi ma lokacin yana kusa da gun, bai je aiki ba kuma bai nisa ba. Kafin ya zo tana farfajiyar hall ɗin tana jiransa, tana latsa-latsa a wayarta. Sai jin ta an zo wuciya ta kusa da ita an bangaje ta. Ta ɗago ido hankali tana son ganin wace mai ƙarfin hali ce ta buge ta kuma ba ma ban haƙuri. Ganin kishiyarta ce anti amarya sarkin 'yan kishi. Sai ta saurin janyo ta ta baya, sai da kurigarta ta yage. Allah ya taimaka babban gyale ta sanyo. Da takaici anti amarya ta dawo da baya ta wanke Zubaida da mari. A daidai wannan lokaci Mahmud ya shigo farfajiyar ya danno motarsa kuma ya ga abin da ya faru. Ya fakin ya iso gun da sauri yana ƙoƙarin tsaye da su da rigimar. Dafa kuncinta Zubaida dai tana faɗin, "Lalle zaki san kin mara mace mai aji da matsayi. Mace mai faɗa a gun miji, yar gwal kafi zinare." Anti amarya ta yatsa na fuska ta ce, "Wallahi ƙarya kike. Ina matsayin yake? Ai da bamu san tarihin Balbela ba, da sai mu ce daga Misira take. To daɗin abin mun san ba yar gwal bace, yar makauniya ce kuma yar mabarata." Da sauri Zubi ta zabge ta da mari, kaw kaw.
Tsakiyar su Mahmud ya shiga yana ba su haƙuri dan su daina cacar baki. Ita Anta Amarya tana faɗin, zaki san ni kika waɗannan marukan. Wallahi sai ne maganin ki, banza mushrikiya mai bin malamai akan mijinmu. Ita kuma Zubi faɗi take, wannan marin da kika yi min ɗaya na rama da biyu ne, ɗayan na sakamakon mari ne, ɗayan kuma na alamun sakin ki da zan sa a yi ne, banza jahila. Sosai Anta Amarya ta ji ɗacin wannan zagin ga zafin marin da Zubaida ta yi mata. Janye ta Mahmud ya yi tura ta mota ya ja ya bar farfajiyar hotel ɗin. Ita kuma Anta Amarya nan jama'u suka fara fitowa ana kallon ta sai bala'i take yi. Har Mahmud ta haɗa wai bai tare mata ba, ita ya fara sani yayi kafin Zubaida, sai ya yi laifi a gunta. Banza boyi boyi direban mace kawai, ai kai da uwarka na san an shanye ku ne. Maman yara da yake ta zo gun dinner ɗin, Hajiya Babba ce dama bata zo ba, ta ja ta gefe guda tana faɗin, ke kam na rasa irin ki, ba kya kunyar ki tara wa kanki jama'a, ina laifin ki bari sai an je gida ki gaya wa mijin nata ya miki maganin abin. Mu je da Allah gida kar kallo ya dawo kanki. To da dare dama Zubi ta kira shi ta faɗa masa irin gurmin da aka yi tana kuka, ta kai ka shedin Anta Amarya gunsa ta ce ta mare ta a gunduna, kuma farkon rikicin bige ta tana tsaye ita ce ta fara neman ta da faɗa, in ma bai yadda ba tana da shaida, Mahmud ya kira ya tambaye sa. Yana kashe wayar ta ko ya kira ta Mahmud don jin ƙarin bayani. Shi ko Mahmud cewa eh to zancen gaskiya Daddy, ka taka Anta Amarya barki akan Anti Zubaida, saboda na tsorata da marin da ta yi wa Anti Zubaida din. Ba dan Allah ya kai ni goma da dan ba za su yi ma. Alhaji ya ce tsakaninka da Allah wa ya fara takalar wani? Mahmud ya ce wallahi Anti Amarya ce. Ita ta fara marin Anti Zubaida, gashi har ta faɗa mata wai uwarta mabaraciya ce. Wannan ai bai ba kam. Alhaji na tashi a kasuwa ya wuce gida rai a ɓace an taɓo ƴar gwal ɗinsa. Yana shiga ya fara bal da kaya yana zagin Anti Amarya yana faɗin tana ina. Maza fito ƴar matsiyata, ki har kina da abin goranta wata a gidan nan, alhalin iyayenki matsiyata ne talakan tilis masu cin rancen mijinki su kasa biya. Maza ki zo mu je ki bawa Zubaida haƙuri ko auren ki ya girgiza yanzun nan. Tana ji ta masa fumfuris har ya shigo falon ya tarar ta suna zaune da su uku. Ya kanta da faɗa yana zagin ta ta uwa ta uba dan ya saba. Dama idan yana tijararsa ita ke biye masa, shi yasa yake dukanta. Yanzu ma biye masa tai tana ramawa tana ɗaga murya, zafafan maruka ya kai mata guda uku yana nuna ta da yatsa yana faɗin na rama marainiyar Allah, kuma tunda kika ce ba za ki je ki bata haƙuri ba to ki je gida na sake ki saki ɗaya, can baya akwai ɗaya, kin ga saura ɗaya tsakaninmu, kuma ranar da duk iyayenki suka ce za su zo min ban haƙuri na in je bikon ki, to wallahi zan rubuta cikon na uku ne in ba su su kawo miki, gara ma in kin je gida ki dakatar da su, kuma kar ki tafar min da yara ƙazamin gidan nan naku. Ya kalli Hajiya Babba da ta yi shiru tana jin su ya ce ki riƙe min yara na gunki. Da sauri ta ce to Allah dai ya huci zuciyarka da ka yi haƙuri. Yayo kanta da haushin faɗa, zan haɗa da ke ba ruwanki. Ta gyaɗa kai kawai ya fice fo. Anta Amarya ta fashe da kuka tana faɗin shikenan a dake ka ana ka kuka, wallahi ba zan bar Zubaida haka ba sai ta gane shayi ruwa ne. Maman yara ta kalle ta tace gaskiya ke ma fa kina da laifi, baki da haƙuri ko kaɗan. Zaman mu da Alhaji babu wacce yake duka sai ke saboda rashin kunyar ki. Bai kyautu kuma kina hatsaniyar magana da miji ba yanzu waye gari ya waya. Hajiya Babba tace kin kasa gane Alhaji, gashi kishin ki har yawa. Ta ja musu tsaki fuhu ta yi ɗakin ta ta je ta haɗo kayanta a akwati ta fice ta bar su ko kallon su bata ba. Yaranta ba sa gurin da sun hau kuka saboda haka suke idan tana faɗa da Alhaji sai ta kuka a gurin. A can gun yar Lele kuwa a gaba ya sa ta yana ban haƙuri. Ita ko yar gwal shan kamshi take tana faɗin ai da ma ka san ni mai haƙuri ce, da na biye mata da tuni muna station, amma darajarka da kimar ka ta sa ban biye mata ba, tunda kuma ka sa baki na haƙura na ma yafe mata ta wuce. Ya janyo ta jikinsa ya rungume yana godiya gare ta da yaban halayenta. Tunda aka yi wannan abu tsakanin Zubaida yar gwal da Anti Amarya na rikicin nan, Alhaji bai sake bi ta kan Anti Amarya ba. Dan iyayenta suna ta kiransa a waya na ban haƙuri wai ya zo ya tafi da ita ko su dawo da ita, shi kuma sai yawo yake musu da hankali. Ƙarshe dai da mahaifinta ya je har kasuwa ya same shi akan zancen. To ka san dai kan batun da yasa na yi tattaki na zo saboda wacce mara mutuncin ce. Na san halin nata ta tafka maka shi yasa ka zuciya ka horo mana ita gida. To zancen gaskiya ba zan iya riƙonta ba saboda kaga tana da ci. Taliya ma leda ɗaya take cinyewa cikin lokaci ɗaya. Gashi kafin rana ta ji yunwa. Haka da dare babban roba ake zuba mata kwashiyar tuwo take cinyewa amma kamar bata ci ba kullum jiya yau. Wallahi Alhaji na san kana ƙoƙari da haƙuri shi yasa a kullum nake yaba maka ba shi gare ni ba. Jarin na ma yayi ƙasa dama kai ne ka ɗora ni. Ni dai ka yi haƙuri ka daure ka dawo da ita tunda akwai sauran igiyar auren ku. Wallahi yarinyar nan albasa ce bata yi halin ruwa ba. Alhaji ya nisa ya ce to ala kulli halin dai in aka samu matsala tsakanin ni da ita, itan ce mai laifi tunda ina kan haƙurin zama da ita kowa ya sani. Sannan ya kamata a ce ta gama sanin halina zuwa yanzu. Banda darajarka da abin da ta haifa wallahi da mun rabu kenan saboda na gaji da halinta. Wai ma ta gaya maka abin da ya haɗa mu? Nan baba ya ce eh to ka san dai ƙarya irin ta 'ya'yan yau ba lallai in gaskiya ta faɗa ba saboda ta ce akan amarya da kayo ne baka san laifinta kan sun yi faɗa ne ka tare mata. Alhaji ya murmushi kana ya ce to ni dai da na ji rigimar da suka yi sai da na yi bincike akai na gano ita ce mara gaskiya wacce ta fara takalar faɗan, sannan da na je ina mata faɗa ta hau min rashin kunya a gaban matana shi yasa kawai na ɗauki matakin rabuwa da ita. Gyaɗa kai baba ya hauyi yana faɗin tab amma dai wani yarinya ta cika mara kunya.
Lalle abin da kai mata shine daidai da ita, tabbas zan fara gasa ta da yunwa daga yau ma kuwa, dan ba zai yiwu ta kaso aurenta da gangan ba ni kuma ta zo ta kashe ni a tsaye. Ni dai ina mai ƙara baka haƙuri, in ka huce ka dubi girman Allah ka zo ka ɗauke ta. Alhaji ya ce ba matsala baba, ai daraja ka ta wuce haka. Ina duban tsohuwar abotarku da mahaifina ne. Nan baba ya hau gyaɗa kai yana faɗin Allah sarki Alhaji, Allah ya ji kansa dai. Alhaji ya ce amin, ka je gida baba, zan zo amma ba yanzu ba, sai na dawo daga tafiya. Zan tafi Egypt, zan daɗe dan zan ɗauki kimanin wata 2 a can. Gaban baba sai da ya faɗi amma ya daure bai nuna Alhajin ba. 10,000 Alhaji ya kawo ya bashi, nan ya ɗan ji sanyi cikin ransa, suka yi sallama ya tafi. Amma ko a cikin ran Alhaji babu batun zuwa dawo da anti amarya sai ta gasu a gida sosai mako. Har yanzu bata daɗe ba, gashi sati guda har iyayenta sun gaji da ita, tabbas sai nan da wata 2 zai je ya dawo da ita. Tafiya take a cikin motar ta tana tuƙi cikin gwanin cewa tana jin waƙar music cikin motar ne, tana jin wani nishaɗi a cikin ranta. Gidansu ta nufa yau, tana son ta gano mahaifiyarta saboda duk sati take zuwa ta kai musu kuɗin amfanin yau da kullum. Kayan abinci kuma duk wata take sai musu saboda ta hana ta fita bara. A hanya ta ga Aliyu tsohon saurayinta Haidar yana tsaye a bakin titi ya dawo daga makaranta. Ya saurin taka birki a gabansa tare da leƙo da kanta, ta kalle shi daga samansa har ƙasa, daga kayan jikinsa sun sha jiki, kawai babu ce take jigila da shi. Ta tausaya masa matuƙa, shi bai ganta ba sai da ta matso tana hon da ƙarfi tana ƙwalla masa kira, kana ya farga da ita. Ya sha mamakin ganinta, ya ga ta yi kyau ta canza, tabbas ya yarda da abin da ake ta faɗa. Wai ta auri mai kuɗi ta zama big madam. Ya matsa gun motar yana faɗa, ah barka dai babbar hajiya, shi yana ganin ku ya amarci. Sai dariya ta ce Haji Haidar, kwana da yawa. Ya karatu? Sharce gumin goshinsa ya ce ai karatu sai godiya, dan an zo ƙarshe, jarabawa ma muke ta ƙarshe. Ta ce to Allah ya taimaka, shigo na rage maka hanya, dan cikin unguwar taku na nufa. Ya girgiza kai ce ba zan iya shiga ba, ai kin ga ba kamar da ba, yanzu da auren ki ba ni da damar jerawa da ke, na gode matuƙa Zubaida. Ta yi murmushi, kamewa Haidar na burge ta, gashi gentle, kyansa na nan, tabbas da zai sha kuɗi da ya warware. Ta zaro 10,000 a jakarta ta miƙa mishi, da ƙyar ko ya karɓa. Shi ma sai da ta ɓata rai kana ya sa hannu ya karɓa, suka sallama, ta ja motar ta ta tafi ta bar shi, ya tara ɗan sahu ya tafi yana murna. Dan dama akwai kuɗin project da yake so ya kai 7,000 amma kuɗin sun gagara haɗuwa. Yau ka kakarsa ta yanke saƙa, ba zai taɓa mantawa da Zubaida ba, inda yake son ta da kuma abubuwan da yau kana tsakaninsu. Akwai amana. To da Zubaida ta isa gida ta tara innar ta ba lafiya, ta ringa faɗa tana cewa ƙanwarta uwa ne me yasa bata kira ta tun safe ta sanar mata ba, da bata zo ba fa. Uwanan ta ce wallahi rashin wayar da zan sanar miki ce matsala, zuwa na gidan kawun mu biyu baya na, ina so shi ya gaya miki ga wayar maƙotan mu ba caji. Zubaida ta ja tsaki ta ce dole ne ma na sai miki waya saboda haka. Nan ta sa uwanan ta je ta kira wani likita a layin, ya zo ya sa wa inna ruwa, ya mata allura da magunguna. Zubaida ta biya shi. Ta aika uwani ta siyo lemon ɓawo da maltina saboda innar. Ita ko innar da take magana da ƙyar ta ringa shi mata albarka. Zubaida akwai kula da iyaye. Kafin ta bar gidan ko alert na 50,000 ta ji daga Alhaji dan ta sanar masa halin da ta zo ta tarar da innarta. Alhaji bai duba da wai tana da business ɗinta na kanta, kawai idan ta buƙata yi mata yake saboda kyautata mata, ko ma bata buƙata ba yakan mata. Duk da yanzu ta rage bashi abin da yake so daga gare ta, amma yakan ɗan rage dan ta fi masa matansa daɗi da abubuwa. Ta so ta kwana a gida amma ya ta roƙonta akan ta yi haƙuri ta dawo tunda a gidanta yake. Da safe zai kai ta gidan nasu da kansa saboda yana son ya je ya duba jikin innar. Alhaji na darajta mahaifiyarta, ko da ake ce masa tana bara bai taɓa gani ba, kai bai yarda ba ma saboda a tsaf yake tare da innar kuma babu rashi a tattare da ita. Saboda Zubaida ta iya takunta tana kuma ƙaunar uwarta, ba ta son a raina ta, shi yasa take burge shi kam. Don alkinta iyaye akwai samun lada, yakan ji ina ma nashi na raye. Shi yasa fa baya darajta iyayen Habiba anti amarya saboda ita ma ba ta su take ba. Ita ba ruwanta ma da sabgar su. Ga ubbanta yana yawon roƙon Alhaji jari, ita ma roƙo da satar masa kuɗi ne gabanta. A ranar ma wuni ta yi a gida sai da ta ga jikin innar ya warware, kana hankalinta ya kwanta. Matan kawunanta sun zo duba innar, ta bi yaransu da kyautar dubu-dubu, suka yi ta godiya suna kallon yadda ta canza, ta yi kyau, fata tana sheƙi. Kaji Mahmud ya ciko leda da su ɗanyu ya kawo gidan na dubiya da ya je innar ba lafiya. Uwa na ta dabgen su. Ai ko inna ta ci da yawa, an daɗe ba a gama ba. Zubi ta yi masa godiya da ta rako shi ƙofar gida. Ya kalle ta da murmushi kan fuskar sai ce Allah ya kargiwa dai. Ta ce kamar yaya? Ya ce eh, Allah ya kawo ranar tafiyar Alhaji garin da ba a dawowa yan aure ki. Ta zaro ido haɗi da gimtse baki ta ce kai, ai ko Alhaji ya rasu ba zancen auren da zai gifta mana, akwai matsala ai. Ya ce ba wata matsala bestina, sai dai in ki guje ni. Ta ce a'a ba zancen gudu, kawai ina shayin danginka ne. Ya ce ba na jin su saboda mamsina tana ƙaunar ki kuma baki haihu da Gwaska ba, kin ga hanya mai sauƙi ne. Ta ce ka san ko duk ya damu, wai shi so yake ya ji na ce masa ina da ciki kawai, burinsa kenan fa. Har ce min yi don Allah idan na san ina yin fulani in taimaka masa in daina. Mahmud ya murmusa ya ce ai wallahi ba za ki cire implant ɗin nan ba dan tanadin kaina ce ke. Ta kanne masa ido ɗaya ta ce ka? Ya ce yes mai kyau. Ya gyara tsayuwa ya ce mamsina ta dage akan sai na aure, ni kuma wallahi duk saboda ke ba zan iya aurar wata ba. Ta ce ni kuma nake ganin ya kamata a ce kai auren ko don fita zargi. Ya ce to na baki wuƙa da nama ki zaɓa min matar aure. Ta ce ga ƙanwata uwa ne. Ya haɗare ya ce a'a.
Ba ta gida ba, dan ba zan yarda in cutar da ta gida ba, saboda duk wacce zan aura gangar jikin za ta samu, zuciyar tana gunki, baby. Ta yi dariya ta ce, "Okay, to zan duba maka cikin ƙawayena." Duk da ni ba mace ce mai tu'ammali da tarin ƙawaye ba, sai ƙawayen online, 'yan fim da mawaƙa da 'yan TikTok da na yi. Ya dariya ce, "End of this month ma zan shirya miki gagarumin taron birthday, saboda ban manta date ɗinki ba." Ta yi dariya tare da tafa ta ce, "Good darling, amma ka burge ni, ko ni na manta fa." Ya ce, "Tabbas ba zan manta on 29 na kowace ƙarshen shekara ba." Ta ce, "Tabbas, December on 29 is my day." Ya ce, "A wani hotel kike so a yi?" Wanda duk ya zaɓa ya yi, sai kawai a yanko gate pass in raba. Ya ce, "To idan na gama settling na komai zaki ji ni." Nan suka sallama, ya kawo kuɗi wai ta baiwa inna, ta karɓa tana masa godiya, suka rabu. Mahmud yana son ta sosai, yana kuma kula da lamuranta. Takan ji ina ma shi take aure, ba kamar kiddahumin mahaifinsa ba Alhaji. To masu sauraro, mu tara a gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi na Uba ko Ɗa da muke karanta muku cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Sabuwar Mujalla. Tare da ni na Belansi Love nake mai cewar bisalam, mun gode.